أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayan haka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin a Talata, 19 ga watan Safar, shekara ta 1445, wanda kuma shi ne ya zo daidai da 5 ga watan 8 ko watan 9 kai, miladiya ta 2023. Ci gaba da karatun littafin Iziya, insha Allah ta'ala za mu tashi faslun. Malaki cewa fasali fi auqatis salati. Fasali zai karantar da mu lokutan sallah, lokacin sallan azhar, lokacin sallan la'asar, lokacin magriba da lokacin isha'i da lokacin asubahi. As-salatul mafrudatu khamsatun. Malaki abu na farko da ya kamata mu sani shine salloli na farilla da Allah ya ɗaura wa bayi dole dole su yi, salloli ne guda biyar. Wannan shine abin da aka samu ittifaqi na jumhurul ulama. Duk da al-Imam Abu Hanifa shi yana ganin cewa wutiri tana cikin salloli mafrudai, yana tsaye ciki. To amma jumhur sun saba masu, suka ce hadisai da yawa sun tabbatar da wayannan guda biyar din su ne abin da shari'a ta gindaye dokoki a kansu, wajibinka sai ka yi su. Guda biyar ne. Na farko, az-zuhuru, lokacin sallar azhar. Sallar azhar lokacin ta yayi, wajibinka sai ka yi ta. Azhar farilla ce, wajiba ce. Wal asru, sallar la'asar ita ma farilla ce, dole sai ka yi ta. Wal maghribu, hakan nan sallar magariba ita ma farilla ce, dole sai ka yi ta. Wal isha'u, sallar isha'i farilla ce, dole sai ka yi ta. Wasubhu, da sallar asubahi dole sai ka yi su. Wayannan salloli guda biyar su ne ake kira da farillai wadda ba ka da zaɓin cewa bari ka yi wani ko ka bari, ba ka da zaɓi. Allah maɗaukin sarki ne ɗaura maka su dole, kuma ya sa dokoki bisa yin su, ya tsara yadda za ka yi su da lokutan da za ka yi su. Ba a yadda ka yi kafin lokacinsu ba, ba a yadda ka yi bayan lokacinsu ba, sai da uzuri ƙwaƙƙwara a shari'a. Yadda Allah ya so ya gansu nan bisa hikimar Allah, haka ake so dole ka yi. Ko da ka fahimci hikimar ko da baka fahimta ba, haka za ka yi haƙuri kai yadda aka ce ka yi. Asbahin nan raka'a biyu za ka yi ta komin ƙarfinka da nishaɗinka. Azahar ɗin raka'a huɗu za ka yi, kuma ba a yadda ka mai da shi al'ada na kullum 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 sai ka bayyana karatu ba, ba a yadda ba, yadda aka tsara haka za ka yi. Haka la'asar, haka magariba, haka isha'i, haka asubahi, haka Allah ya tsara su, haka yake so ya gansu. Ibn Baz ya ce duk abin da Allah yake babu abin da babu hikima a cikin shi. Wala'alla mu ne da ilimin mu bai kai mu gano hikimar ba, amma Allah baya yin abu sagaga. Duk abin da ga Ubangiji ya tsara to akwai hikimar da yasa ake yin su. Malamai suka ce me yasa ma kake yin salloli guda biyar ɗin ne? Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa Allah maɗaukin sarki ya tsara lokutan da bayi za su na ganawa da shi cikin dare da yini a lokuta guda biyar. Inda Allah maɗaukin sarki ya so, da sai ya tsara haɗuwarka da Allah ta zanto so ɗaya a rana, ya ce kai raka'a 17 ɗin a take, shi kenan magana ta ƙare. Idan ka tashi da asubahi kawai sai ka zuba 17 ɗin ka koma ka kwanta. Ba za ka sake da sallah ba sai gobe. Ko idan Ubangiji ya so, lokacin sallar isha'i sai ya ce ka raka'a 17 ɗin sai gobe kuma bayan lokacin sallar isha'i. In Allah ya so da azahar sa kai to, amma me yasa Ubangiji ya rarraba mana sallolin? Yace ayi wasu da asubahi, wasu da azahar, wasu haka ya rarraba raka'o'i 17 ɗin. Malamai suka ce saboda ya zamanto a kowane lokaci daga shagala ta so ta kwashe ka na al'amuran abinci, duniya, daga sun so ta so ta kwashe ka kawai sai ka tuna a akwai fa sallah. Ita sallar ganawa da Ubangiji zaka tana ƙara tuna maka Allah. Ka gana da shi da asuba, ka gana da shi da azhar, ka gana da Allah da la'asar, ka gana da shi da magriba, ka gana da shi da isha'i. Fadhkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Allah ya ce ku ambace ni, ku tuna ni, zan ambace ku. Gwargwadon lokutan da kake ambatan Allah, wurin da Allah yake ambatan ka. Ka ambace shi da asubahi, ya ambace ka da asubahi. Ka ambace shi da azhar, ya ambace ka. Ka ambace shi da la'asar, ya ambace ka. Ka ambace shi da magriba, ya ambace ka. Ka ambace shi da isha'i, ya ambace ka. Kake na a koda yaushe kana ganawa da Ubangiji a yininka da darenka. In yanzu aka ce da asubahi kadai zaka ambaci Allah ya ambace ka, wa ya fi asara? Kai ne kake da asara. Kai kake da cikakkiyar asara. Dan haka sai ya zanto kenan Allah ya yi haka ne domin raya zuciyarka. Shi yasa Salahuddin Sa'id a cikin littafin Akhta'ul Musallin ya ce idan ka kula a muƙaddimar shi, ya ce idan ka kula fa Allah madaukin sarki ya tsara wa bayi sallah ne kaman bayi ne da bayi ne da bayi suke wa tsirrai. Bayan Allah sukan wa bayi shuke-shuke abinan bayi ba, mukan yi shuka sai mu dinga wata bayi. To kaman bayi ne suke yin bayi matsirrai. Idan yanzu zaka zo ka da asbahi ka ɗebi ruwa jarka guda ka juye wa bishiya, bishiyar ba za ta fi jin daɗin ruwan ba sama da da a ce ruwan nan gida biyar ka raba shi. Ka ɗan zuba mata da safe ta tsotsa, da rana ka ɗan zuba ta ɗan tsotsa, an jima ya ɗan shanye ka ɗan ta ɗan tsotsa. Sai kaga a koda tana ta dinga jin jikinta da lema. Saɓanin a ce da da asbahi ka zuba mata jarka guda, kafin rana ta yi yamma ta yi jikin bishiyar gaba ɗaya zai bushe. Sai zama tana da buƙatar wannan danshin kuma baka zuba mata ba. To zuciyarka kaman haka ne, Ubangiji ya sa ko da yaushe idan kana sallah tana cikin danshin ganawa da Ubangiji. Yasa aka rawa maka sallolin. Allah ya sa mun gane sirrin. To shi yasa Allah ya tsara maka wannan sallolin, kuma kowace sallah tana da lokacin da Allah ya yi ta. Ita asuba az-zuhur ana ta da zuhuri shams, an ce ta azhar ne saboda ana yin ta lokacin da rana ta bayyana. An gane, rana ta gama bayyana, ta gama haske, 12:30, 12:15, 12:40, rana tana nan ta yi haske fayau. Ana yin ta a lokacin da ka fa hada-hada, aka ce kai raka'a huɗu, saboda lokacin ake tsammanin zaka shagala ka manta da Allah, sai aka ce to kai huɗu dan ka mai da tunaninka zuwa ga Allah. Al'asir saboda galibi kakan gaji. Dan adam lokacin la'asar zaka samu ya dan gaji. Magariba an ce ta magariba saboda ana yin ta lokacin ghurubi shams don faduwar rana. Al'isha saboda lokacin ake cin abinci daga al'asha, an gane, lokacin tuwon dare. To shi yasa aka ce ta al'isha saboda ana yin ta lokacin cin abinci. Larabawa haka suke, ko da a da zaka ji an ce wani ka zo ka same ni a gida bayan cin abinci. Aka ce ka zo gida bayan cin abinci, yaushe aka zo? Bayan sallar isha'i. An gane? Wasubhu da kuma sallar asubahi saboda wayar gari. An gane? Wayar gari. Walikullin walikulli wahidatin minha waqtani. Malam ya ce wayannan saloli guda biyar din kowacce a cikin su tana da lokuta guda biyu. Ikhtiyariyun, akwai lokaci zaɓaɓɓe da shari'a ta fi so ka yi wa'annan sallolin a cikin lokacin. An fi so. Ba a so ka tsallake wannan lokacin sai da uzuri. Wa daruriyun, sai kuma Lokaci na larura ne yake kai kai sallah a wani lokacin, ba wai dan an so ba, ba dan ana so ba. Larura ne yake kai ka kayi azahar a lokaci kaza, larura ne yake kai kayi magariba a lokaci kaza. Wani lokacin larura ne yake ka, ba wai haka aka so ba. Fal-ikhtiyariyu lizuhri, malici zababben lokaci mafi tsada da Allah ya fi so kai sallan azahar shine min zawali shamsi, daga lokacin da rana ta karkace daga tsakiyar sama. Rana idan tana tahowa daga mahudarta, tana tafiya tana tafiya, akwai lokacin da ta tsakiyar sama. Lokacin da za ga idan tana tahowa daga gabas tana yin fatar yamma, tana ba da inuwarka ga yamma. To akwai lokacin da za a zo inuwarka tun tana da tsawo a farkon yini, za ta na raguwa tana raguwa tana raguwa har za ta zo ta shige jikinka gaba ɗaya, zama idan ka buɗe ƙafarka inuwarka tana tsakiyar ƙafafuwanka guda biyu. Idan baka buɗe ƙafarka ba, za ka nemi inuwarka ka rasa, tana jikinka ɗan. To wani lokaci ake cewa lokacin da ta daidaita a sama ba a sallah. Manzo Allah ya ce saboda a lokacin jahannama na tafasa, fushin Allah yana ƙara ƙaruwa. To daga lokacin da ta yi tafiya kuma ta yi yamma, inuwarka za ta fara fita gabas. Daga ta fita a jikinka lokacin azahar yayi. Wannan lokaci ake cewa ikhtiyari, lokaci na farkon azahar mafi tsada. Wa huwa awwal waqtil asri li akhir alqamati, afwan mali. To haka lokacin azahar zai ta tafiya, zai ta tafiya, duka lokacin ta ne. Inuwarka na tafiya, inuwarka na tafiya, ta kai ta ɗaya yanzu, inuwata ta kai ta biyu, inuwata ta kai ta uku, har lokacin da inuwarka za ta zanto daidai da tsawonka a zahiri. Idan za a auna tsawona a zahiri ya zama na samar da taƙi 10. Idan aka auna inuwata daga jikin ƙafata zuwa inda kaina yake a jikin inuwata, idan ya ba da taƙi 10, sai a ce to yanzu wannan lokacin azahar na fita, la'asar na shiga. Shi yasa malamai suke cewa akwai sallon da suke da a lokacin mushtarik, akwai sallo da suke da lokuta guda biyu, salloli guda biyu da suke da lokaci ɗaya da nasu ne duka biyu. Azahar, wannan lokacin azahar na switching za ta fita, la'asar na switching za ta shiga. A wannan lokacin na su biyu ne. Wanda ya azahar ya yi azahar a lokacinta, wanda ya la'asar ya yi la'asar a lokacinta. Lokuta biyun duka nasu ne. Ƙarshen azahar na ikhtiyari, farkon la'asar na ikhtiyari. Ƙarshen ikhtiyarin azahar, farkon ikhtiyarin la'asar. Kenan ƙarshen zaɓaɓɓen lokaci na azahar, farkon zaɓaɓɓen lokaci na la'asar. Da haka idan wani yanzu azahar yake yi, wani kuma la'asar yake yi, kowa ya yi a lokacinta. Wa huwa awwal waqti al-asri, mala ya ce shine kuma farkon lokacin la'asar, shine abin da faɗa yanzu. Wa akhiruhu ila isfirari shamsi, ƙarshen lokacin la'asar kuma yana tafiya ne har zuwa lokacin da za a ga rana ta fara yin fatsi, ta fara yin wani yalo-yalo, fatsi hakan nan. To lokacin la'asar na zaɓaɓɓanta ikhtiyarinta ya zo yanzu. Da haka lokacin la'asar zaɓaɓɓanta na farawa daga lokacin da inuwarka ta kai tsawonka har zuwa lokacin da rana za ta yi fatsi, za ta ɗan fara ba da yalo-yalo. Duka lokaci ne zaɓaɓɓe na la'asar. Walil maghribi, lokacin magariba kuma zaɓaɓɓe, bi ghurubi qursi shamsi, yana shiga ne da faɗuwar ƙwallon rana. Daga lokacin da kai a ganinka ka daina ganin ƙwallon rana, to kai magariba ka tayi. Ko da wani yana daidai da inda kake amma a samanka ko a ƙasanka, amma shi yana ganinta, to lokacinsa bai yi ba. Lokacin da yanzu kake ƙasa, wani yana kan bene na 100, kai za ka daina ganin ƙwallon rana, shi yana kallonta. Kai lokacin magaribar ka yayi, in azumi kake lokacin shan ruwanka yayi, shi da yake sama lokacin shan ruwansa bai yi ba dan bai daina ganin ta ba. To shi sama yake cewa wannan shi lokacin magariba, wa huwa mudayyiqun ghairu mumtad.
Maliki cewa amma lokacin magariba mudayyiq, lokaci ne mai kunci, a takure yake, ghairu mumtaddin, ba lokaci ba ne mai tsawo. Ba yadda ka san asbahi na da tsawo, azhar na da tsawo awa 2 da wani abu, la'asar na da tsawo awa kusan 2 ko 3, magariba ita lokacin ta a kuntace yake, bai da tsawo. Yuqaddaru bi fi'liha ba'da tahsili shurutiha. Iya lokacin da magariba take da shi ana kwatanta shi, ana kimanta shi, ana ɗiban gwargwadonsa, ya zanto iya gwargwadon lokacin da idan ka cika sharuɗan yinta da kuma yinta, sai a ce lokacin ta ya fita. Da haka ita kawai lokacin ta ɗaya ne. Me sharuɗanta? Ina da buƙatan zan kama ruwa, na je na tsugunna, na kama ruwa, na yi alwala, na zo na yi ta. Kwata-kwata wannan time da kake da shi na ka yi wa'annan ababen da za su baka dama ka yi sallah, inda baka da su sallar ba za ta yiwu ba, ka yi su. In wanka ne, to gwargwadon lokaci minti nawa za ka ɗauka ka yi wanka. In ka yi wanka, ka fito ka yi sallar, minti nawa ne? To shine iya lokacin ta kawai. An fahimta? Walil isha'i, ita kuma sallar isha'i, min guyubati shafaqi al-ahmar, daga ɓacewan shafaƙi ja da ke sama. Lokacin da rana ta sauka ƙasa, ku a ganinku, ku za ku na ganin haskawanta a sama, saboda duniyar haka take. Duniyar a cycle take. Da haka ku lokacin da kuke ganin ranan ta faɗi, to ta tafi wa wasu ne. Kaga a lokacin da ta yi ƙasa da nan, to tana haska sama ai. Da haka wannan hasken da muke gani jan nan hasken ranan da yake haskakawa sama ne. Idan ta yi nesa da mu, to za mu daina ganin wannan hasken nata da ke haskakawa sama, za mu daina ganin shi. Za mu daina ganin shi. To daga lokacin da aka daina ganin wannan jan a sama na haskowar rana, to lokacin sallar isha'i yayi. An fahimta? Abin da yasa ita rana Allah yayi tana da haske nata, ba ara take ba, ba ɗosanowa take ba, saɓanin wata. Shi wata bai da haske nashi, yana tsakurowa ne daga haske, shi daga rana, shi madubi ne. Kawai inda rana ta ɗan bashi ya gani, kawai zai haska ya ba mutanen duniya. Yasa Allah yake cewa ja'ala shamsa diya'an wal qamara Nura. To shine malai yake cewa ila thuluthil laylil awwali. Lokacin isha'i ne daga lokacin da shafaƙi ya bace, lokacin ta ne na zaɓaɓɓe, lokacin ta ne zaɓaɓɓe, har zuwa lokacin da 1/3 dare na farko zai tafi. Mu lissafa yanzu ƙarfe nawa rana ke faɗuwa? Nawa ake magariba take shiga? 6:19, right? Ƙarfe nawa alfijir yake ketowa? 4:40 dai ko? Ba 5:40 ba, 4:46. To idan ka auna adadin lokuta da ke tsakanin waɗannan, za ka samu kusan awa 10 da wani abu. Wannan awa 10 sai ka raba shi gida uku. Misali a ce ka samu awa 3 da rabi rabi. Awa 3 da rabin farko sai ka ɗaura shi akan 6:19. Kaga za ka samu ƙarfe 9:49. A da minti 59, 49. Ka gani? Haka ne mana. Yanzu kaga 6, 7, 8, 9 ai. To akwai minti 30 ai na 9. Ya zo 9 da minti 30 ba? Ga 16 da ke nan da minti 46. To yanzu wannan 9 da minti 46 shine lokacin zaɓaɓɓe ikhtiyari na isha yake fita. Shi yasa manzo Allah wata ne jinkirta ta kai ta zuwa sai 10 saura. Sai na Umar ya ce naman nisa wasbiyan, ya ce ya manzo Allah, mata da yara sun fara bacci ba fito an yi sallah ba. Manzo Allah sai ya fito ya ce inna hadha lawaqtuha laula an ashqa ala ummati. Manzo Allah ya ce tabbas lalle wannan lokacin 9:30, 9 shi lokacin da ya fi dacewa a yi ta, ba don kada in tsane, in tsananta, in takure, in matsa al'ummata ba. Wali subhi Ita kuma asbahi, yaushe ne lokacinta da Allah ya fi so ka yi ibada ciki, kai ta zaɓaɓɓanta yaushe ne? Min tulu'il fajri sadiqi, daga lokacin da alfijir na gaskiya ya taso, lisfiralil a'la, har zuwa lokacin da haske maɗaukaki yake bayyana, duka lokacin ta ne zaɓaɓɓe. Daga lokacin da kaga alfijir, alfijir kala biyu ne, alfajir fajran, alfijir biyu ne, akwai alfijir al-kadhib, akwai alfijir sadiq. Akwai alfijir na ƙarya wanda yana fitowa kamar 3:30 zuwa 4 haka, za a gan shi haske ne kawai ya cika sama, kawai ga haske ne ya cika sama. Wannan ba alfijir na sallah ba ne, alfijir na ka yi saurin za ka yi saur. Idan ya ɓata baya daɗewa kwata-kwata, misali Isemi ya ce baya wuce minti 15 zai ɓata. In ya ɓata can kamar awa 1:30 ko awa 1 da na abu, sai ya ga wani layi ya taso wanda yake keta tsakanin kudu da arewa. Layi ne kawai zai gitta, farin layi. To wannan farin layin da kake hangowa shi kuma haskowar rana ce daga ƙasan duniya, inda take a ƙasa take haskowa tana so ta fito. To wannan layin haskenta ne yake yanka wannan layin. Za ta na ɗagowa, ba za ku fara ganin ta ba, sai ta sa haskenta ya haska garinku, can sai ga ta ɓullo. Tahowa take kamar yadda a lokacin saukar take sauka, haka a lokacin fito ta ma tasowa take yi. To shi yasa duka wannan lokacin daga fitowan alfijir har zuwa lokacin da gari zai yi haske gaba ɗaya, kana gani ka gani an waye gari lafiya, an tashi lafiya, alhamdulillah, ya gida, alhamdulillah, ka gani na ganka, muna gane juna, gari ya waye, amma rana bata kai ga fitowa ba. To lokacin ikhtiyari zaɓaɓɓe na lokacin sallar asubahi. To shikenan, wannan zaɓaɓɓun lokuta. Waddaruriyu, lokaci kuma na larura da ba a so ka kai sallah wannan lokacin sai idan akwai uzuri, lissubuhi min al-isfiral a'la, na asbahi yana farawa ne daga lokacin da gari ya waye tangaran, haske ya samu, ila tulu'i shams, har zuwa lokacin da kuma rana za ta fito. Da haka lokacin da rana gari yayi ja, rana ta fara tasowa bata taso ba, har zuwa lokacin da rana ta fito, duka wani lokacin ruwa ne ba a so kai sallah. Dan saboda manzo Allah ya hana tatlu'u baina qarnai shaytan, tana fitowa ne tsakanin ƙahon shedan guda biyu. A lokacin yasjudu hal kuffar, manzo Allah yake cewa arna na mata sujjada, suna mata bauta, masu bautar rana. Saboda an daɗe bautar rana tun teli-teli ake yi, kafin Malam Bahaushe fara magana rana rana buɗe in yanka miki rago ki sha jini ki ƙoshi, tun teli-teli ake bautar rana. Wa idh qala Ibrahimu li abihi azara attakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban falamma janna alayhi al-qamaru falamma afalat qala falamma layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala rabbu la falamma ra'a al-qamara, qamara ne farko ba, bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala in lam yahdi la uhibbu al-afilin falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku inni wajjahtu wajhi fatara as-samawati alayhim wa ma ana minal mushrikin. Wanda yake na maka tun zamanin Annabi Ibrahim kenan ana bautar rana. Shi yasa ya ce ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna, ya ce ya ku mutane na barranta daga bautan abin da kuke bautawa na rana. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Na fuskantar da fiskata ga wanda ya kage halittar sammai da ƙasai ba tare da ya ga misali a wajen wani ba, ni ban zan cikin masu masa tarayya da komai ba. Kenan bautar ranar ake yi, ana bautanta. To shi sa manzo Allah ya hana ka ibada lokacin. Walizuri, lokaci na larura da ba a so kai azhar wani lokaci sai da tsautsayi, min awwali waqtil asri, shine farkon lokacin la'asar. Min awwali waqtil asri walizuri, yawa lokacin laruran azhar shine daga farkon lokacin la'asar al-muhtari zaɓen nan. Mun faɗi cewa ƙarshen Muktarin azhar shine farkon muktarin la'asar. Na faɗa ai lokacin da inuwa ta kai tsawona, to yanzu muktarin azhar na fita, kuma shine farkon muktarin la'asar. Shine za mu je. Oh, ƙarshen ƙarshe za mu je larun su. To shine yake cewa li zuhri azhar min awwal waqti al-asri, farkon lokacin la'asar to laruri na azhar. Larurin azhar ne farkon lokacin la'asar, lokacin da inuwa ta kai tsauna to larurin azhar ne. Al-muktari, wannan muktarin na la'asar to shi larurin azhar ne. Yanzu inuwa ta kai tsauna, ana da muktarin la'asar ba, to larurin azhar ya shigo. Ila ghurubi qursi shams, har zuwa kuma ƙarshen faɗuwar rana, ƙwallon rana ya faɗi a rasa shi, ƙarshe a daina ganin sa, to wannan laruri ne na azhar. Saboda me yasa? Da azhar da la'asar suna da laruri ɗaya, saboda ga matafi an ba shi dama ya jam'u taqdim, jam'u ta'khir, ko dai ya jawo a la'asar ita a lokacin azhar jam'u taqdim, ko kuma ya jinkirtar da azhar ya haɗa ta da la'asar a ƙarshen lokacin la'asar. Kaga kenan akwai hukunce hukuncen da azhar da la'asar suke tarayya a kai. Shi yasa aka ce to larurin azhar zuwa faɗuwar rana, saboda ga matafiyi yana da dama ya jinkirta sai ya rage saura minti 5 rana ta faɗi ya tashi azhar ya sallame la'asar. Hakan nan mace mai al'ada, hakan nan mace mai tsammanin ɗauke jinin haihuwa, hakan nan mutumin da yake cikin wani yanayi da bai samu daman da zai yi tsarki ba, an gane? Hakan nan duk mutumin da yake da uzuri to yana da dama ya kai zuwa ga wani lokacin. Hakan nan mai jinin istihada, matar da kullum kullum jini ke zubo mata sosai sosai, to za ta dinga jinkirtawa don yin alwala akai akai zai wahala da ita, ko yin wanka akai akai zai wahala da ita. Walil asri, larurin la'asar fa min al isfirari, daga lokacin da rana ta yi ja ila waqtil ghurubi, zuwa lokacin da ta faɗi. Kaga kenan ƙarshen larurin azahar da la'asar ɗaya ne, faɗuwar rana. An fahimce ni? Walil maghribi, larurin magariba fa min al faraghi minha, daga lokacin da ka gama ita sallan magariban, ina assalamu alaikum, assalamu alaikum, iktiyarin ta zabanta ya riga ya fita. Yanzu daga sallama ta na shigo laruri, dan wannan minti 10 ko 20 da zai bani dama na yi azhar, ai na yi magariban kai, iya shine iktiyarinta. Duk abin da ya ɗoro a kansa ya zama larura, ya zama larura kawai. Daga lokacin da zan iya in yi tsarki, in yi alwala, in yi ta, iya wannan minti 10 ko 15 ka auna, iya shine ikhtiyarinta. Duk da akwai malaman da suke da ja kan wannan maganar, kamar Shaukani a Sunan al-Awtar yayi magana doguwa kan yadda kowace sallah take da lokuta bibbiyu, ya ce haka ita ma magariba take da lokaci biyu. Shi yasa ma ya ce kuma ya ce laha waqtun muwassa, ta lokaci mai yalwa. Na lokaci mai yalwa, lokaci mai yalwa, muwassa, lokaci mai yalwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwaya da yawa suka tabbatar da idan aka kira sallar magariba, sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin nafila bayan kiran sallah kafin manzo Allah ya fito ya sallah. Duk mutumin da bayan an kira sallar magariba har zai yi nafila raka'a biyu, baina kullu adhanaini salatun, tsakanin kowane kiran sallah ta kama ya halatta kai sallah. A wani lokacin da har zaka nafila raka'a biyu ka sallame, sannan Annabi ya fito ya ja magariba, kai kana gaba lokaci a tsakani? To shi yasa Shaukani yake cewa kenan tana da lokacin ta ita ma. Wani lokacin da zaka yi nafila har ka zauna har Annabi fito, wannan shi ake cewa ikhtiyarinta. Yace to a bayan wannan ne take da laruri. Wasu malaman malikiya sun dan tsananta ma suka ce ba su yadda kai nafila a bayan kiran sallan magariba ba. In kai nafila ka gama, to lokacin da zaka shiga ba lokacin ikhtiyari ba ne, lokacin ne laruri. Ana fahimta? To shine yake cewa walil isha'i, ita kuma sallar isha'i larurinta fa min akhir thuluthil layl al-awwal, daga ƙarshen 1/3 dare na farko kenan, muka ce 9:45 ko 9:50 ɗin nan, ila tulu'il fajri, har zuwa lokacin da alfijir zai ɗago.
Malamai suka ce akwai wasu lokuta da Allah ya tsara a rayuwar ɗan adam, ba lokacin kowace sallar farilla ba ce. In ka kana farilla a lokacin, to ba nata ba ne.
Amma akramakallah, maganar da ake yi wajen jinkirta sallar la'asar ake cewa yana kawo babu ko talauci.
Ƙarya ne. Ƙarya ne. Wasalon da aka yi da jinkirta daga azahar sai isha'i. Azahar a lokacin zafi, isha'i kawai da mutane ba su takura ba. Amma maganan wai in an jinkirta la'asar na ka talauci? Wato labari ne. Ku gane wannan. Akwai lokutan da Allah ya baka dama. Duka lokacin da sallar farilla ne. Akwai lokutan da shari'a bata baka dama ba na sallar farilla ba ne. Ko malamai suka ce su sallolin da aka baka dama na lokuta tsakaninsu lokutan farilla ne. Allah sai ya haɗa maka su a waje ɗaya. Aya ma sai ta nuna maka. Tunda za a gane addinin musulunci addinin Allah ne. Allah ya ce aqimis salati liduluki shamsi ila ghasaqil layli, sai ce wa qur'an al-fajr, sai aka wawun aqimis salat liduluki shams, ku tsayi da sallah domin karkacewar rana. Wace sallah ce wannan? Na'am, azhar. Wasu ake a bayan rana ta karkace, azhar da la'asar. Liduluki shams ila ghasaqil layl, kuna da dama ku ta sallah, ku ta sallah, ku ta sallah har zuwa tsakiyar dare. Wasu salloli ake yi kuma a wannan tsakanin kafin tsakiyar dare je? Ka yadda jerin haɗe ke? Sai Allah ya ce wa Qur'an al-fajr da kuma sallar al-fajr. Da ake magana akan azhar da al'asr an kawo wawun? Babu, kawai ce aka yi aqimis salata liduluki shamsi ila, an kawo ila lil ghaya. Ina ga cewa daga nan har zuwa nan duka lokutan sallar farilla ne. Dan an nuna maka cewa daga wannan lokacin ya ƙare na tsakiyar dare, to babu lokacin, ba lokacin farilla ba ne. Sai aka ce wa Qur'an al-fajr da kuma sallar al-fajr. Wanda yake nuna maka lokacin da kai azahar 12:40 yayi ka fara azahar, daga nan har kai la'asar duka lokacin farillan azahar ne. Ko akwai lokacin da shari kai sallah na azahar? Yanzu a tsakanin nan ai lokacin farilla na azahar ba ya halatta kai ba? Daga nan kuma la'asar ta same ka, daga nan har zuwa rana ta faɗi duka lokacin la'asar ne. Ke lokacin farillan la'asar ne yayi. Daga rana ta faɗi farillan me ya shigo? Magariba. Haka za ta tafiya har zuwa shafaƙi ya ɓace. Shafaƙi na ɓacewa farillan me ya shigo? Isha. To daga lokacin da rabin dare kuma ya zo, to yanzu farillar isha ta ƙare. Daga ƙarfe 11, 12, babu har zuwa ƙarfe 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kun ga lissafin? Duka ba lokacin sallar farilla ba ne. Abin da zai kai ka sallar farilla a wani lokaci shine larura da tsautsayi. Da wanda ya sallar azahar ƙarfe 12:40, azahar ya yi muktarinta. Da wanda ya ƙarfe 1, azahar ya yi. 1:30, azahar ya a muktari. 2, azahar ya a muktari. 2:30, azahar ya a muktari. Ko akwai wanda ya ba muktari ba? Ka gane? Har zuwa zo 3:19 la'asar ta shiga muktarin la'asar. Za a ce 3:20, 3:30, ƙarfe 4, 4:30, duk kana muktarin la'asar, la'asar, la'asar. Sai a ce to shikenan 6:20 ka zo larurin la'asar. Kana fita ka faɗa muktarin magariba. Amma shi wannan daga tsakiyar daren zuwa gaba ba lokacin kowace sallah ba ce. Allah ya bar shi na bayi ne su yi bacci, in mai nafila yayi nafila, ba sa farilla a wannan tsakanin ba. An gane hikimar Allah? Maliki cewa da haka wannan abin da zai nuna mana shine Allah maɗaukin sarki ya tabbatar maka kenan sallolin nan ba abu ba ne da aka bar ƙwaƙwalwarka kawai kai ta aiki, in an tsara maka. Inna salata kanat alal mu'mini kitaban mawquta. Allah ya ce ku salli fa sallah ta zanto ga mu'mine wani abu ne farilla mawqutan, ai zata aqwatin, zata auqatin, suna da lokuta da shari'a ta gindaya musu.
Wannan ga lokacinta, wannan ga lokacinta, za ta auqat, wannan ga lokacinta, wannan ga kowace laha waqtun, tana da lokacin da Allah ya bata. Ba a so ka shigo da wata lokacin wata sai da tsautsayi, an gane? A hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam iya abin da Ubangiji ya faɗa mana shine Allah bai kira maka sallan azhar, sallan la'asar, sallar magariba, sallar isha'i, sallar asubahi a cikin Qur'ani da lokutan su Allah bai faɗa maka ba. Allah kawai ya gaya maka yadda sallar za su zame. Manzo Allah sai zo ya gaya maka. Daga nan za ka gane kuskuren wani ko wasu masu wani tunani. Wani malami sun taɓa ja in ja da ɗan Kala Kato. Mun san ɗan Kala Kato? Ƙur'aniyun. Eh, fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minuna. Da wata magana ko bayan Qur'ani za ku yi imani. Sai ce masa shi bai yarda da hadisi ko ɗaya bai ce yanzu zaka bani fallan littafin Bukhari zan taka shi, zan yi bayan gari in goge. Babu ruwana. Ce amma Qur'ani kawai shi muka sani. Allah ya ce fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Wani sai ya ce masa ikon Allah, kai musulmi ne? Ce ai ni ne ma ku asalin musulmi. Da ne da Qur'ani zalla. Sai ce kana sallah? Sai ce kai sallah kai. Ya ce a ina ka samo sallah ka? Sai karanto wannan ayar da muka karanta yanzu, aqimi salata liduluki shams. An gane? Da ya karanto ayar sai ya ce masa to shikenan, ga mun lokutan sallah a nan. Sai ce gashi an ce ku yi sallah a bayan rana ta karkace zuwa lokacin tsakiyar dare. Ai an faɗa maka azhar, an faɗa maka al'asar, an faɗa maka magariba, an faɗa maka isha. Yace haka ne kam. Kuma an faɗa maka asuba. Yace sun salloli guda biyar. Sai ce masha Allah, a haka ne, gaskiya ne. Haka ne ba? Sai ce to jawo min ayar da Allah ya ce za ka yi asbahin raka'a biyu. Jawo min ayar da Allah ya ce za ka yi azhar raka'a huɗu. Jawo min ayar da Allah ya ce za ka yi la'asar raka'a huɗu. Jawo min ayar da Allah ya ce za ka yi magariba raka'a uku. Ka jawo min ayar da Allah ya ce za ka yi isha raka'a huɗu. Sai haka. Fa buhita alladhi, sai shiru. Sai ce ko kai ya kake sallar taka? Sai ce yadda ka faɗa haka ne. To ina ka samu? To ina ka samu wayannan yadda kake yin? Sai ce A'a, ka gaya ma inda ka samu su a cikin Qur'ani. Sai ce babu a Qur'ani. Sai ce ya aka kake yi? Sai ce gani ne ana yi. Sai ce ana addini na ga ana yi ne. Ai ya kamata komen ka ya zama a Qur'ani. Ka ce karfa ma faradna fi kitabi min shay. Allah ya ce bar komai a cikin littafi ba. Sai ce wannan sallar hadisan annabi ne suka koya maka. Ya ce wallahi kuma fa haka ne. Tunda ashe ban kaura muke yi. Ba za ka taɓa rayuwa ba da Ƙur'ani zalla sai ka da hadisin manzon Allah. Akwai riwayar Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ba da labari ya ce ammani Jibrilu indal baiti marratayn. Manzon Allah ya ce mala'ika Jibrilu ya zo ya ja ni sallah a jikin ɗakin Allah mai alfarma har sau biyu. Fa sallar zuhra fil marratil ula, annabi ya ce mala'ika Jibril ya zo ya yi sallar, ya zo ya min limanci na sallan azhar a ranar farko, hina kana fai'u mithla shiraki, lokacin da inuwa ta rana bata wuce gwargwadon tsawon hancin takalmi ba. Kenan inuwa tana fita a jikinka da bauta ce dan haka ba a kwance a ƙasa. Mala'ika zai zo ya min sallar azhar, muktarin azhar kenan ba. Thumma sallar asra, mala'ika Jibril sai ya ƙara dawowa ya sallaci sallar al'asar hina kana kullu shay'in mithla zillihi, a lokacin da ya zanto tsawon komai daidai yake da tsawon inuwarsa. Kaga an zo mukuta, an samu mukutarin azhar, an samu mukutarin la'asar. Thumma sallal maghrib, sannan sai mala'ika ya dawo ya sallaci magriba hina wajabati shamsu, lokacin da rana ta faɗi, wa afṭara sa'imu, lokacin da mai azumi yake buɗe baki. Thumma sallal isha'a, mala'ika sai ƙara dawowa ya jagoranci ni sallar isha'i hina gaba shafaq, lokacin da ja da ke sararin samaniya ya ɓace.
Thumma sallal fajra, mala'ika ya ƙara dawowa ya sallaci sallar, ya jagorance ni sallar alfijir hina barak alfajir, a lokacin da alfijir ya keto. Wa haruma ta'amu ala sa'im, mazala ce kana so gane lokacin da ya haramta ga wanda zai ɗauki azumi ya ci abinci. Wa sallal marata thaniya, a kwana na biyu kuma da asbahin nan, to azahar ɗinsa jiya daga azahar zuwa alfijir an yi sallah nawa? Biyar. To yanzu kuma da azahar na yau, az-zuhra hina kana zillu kulli shay'in mithlahu, malaika Jibrilu ya zo ya salla, ya zo ya jagorance ni sallar azahar a lokacin da tsawon komai ya zama daidai da tsawon inuwarsa. Amma a jiya sallah ya a wannan lokacin la'asar. Jayyid. Da waqtil asr bil amsi, ya ce a lokacin da ya jagorance ni la'asar a jiya, yau kuma a lokacin zai min azahar. Thumma sallal asra, bai dawo ya jagorance la'asar ba, hina kana zillu kulli shay'in mithlaihi, har sai da lokacin da ya zama tsawon komai ya ninka inuwarsa biyu. Idan tsawona taƙi 10 ne, to inuwata sai a kwance a ƙasa ta kai taƙi 20. Ya zo ya jagoranci la'asar. Thumma sallal maghriba li waqtil awwal, amma magariba lokacin da ya min sallah jiya, lokacin da ya min sallah yau, duka bai canza ba, haka ya zo. Wannan hujjar Malikiya na cewa magariba lokacin ta ɗaya ne. Thumma sallal isha akhira, sannan sai ya zo ya jagoranci ni sallan isha'i ta ƙarshe, ina zahaba thuluthul layl, a lokacin da ɗaya bisa ukun dare na farko ya tafi, kamar 9:30, 9:50. Thumma sallar subha hina asfarati ardu, sannan sai mala'ika ya zo ya jagoranci sallar asbahi a lokacin da rana doron ƙasa ya haske gari ya ɗan fara wayewa. Thumma altafata ilayhi Jibrilu, da mala'ika Jibrilu ya sallama sai juyo ya ce min, ya Muhammad, ya ce ya ma'aikin Allah, hadha waqtul anbiya'u min qablika, ya ce ka ga lokutan da na maka sallah da jiya da yau, to su ne lokutan da annabawa suke yin sallah tun kafin zuwanka. Annabi Adam, Annabi Nuhu, Idris, Yahya, Dawud, dukka lokutan nan suke yin sallah. Waqtu ma baina hadhihi alwaqtayn, ya ce to lokacin kowace sallah tsakanin wannan lokutan nata da na jiya ne da na yau. Daga na jiya farko, na yau ƙarshen ta, da haka tsakanin nan lokacin sallah ne. An fahimta? Malam sai ya ce man akhara salata ila waqti daruri min ghairi udhrin athima. Duka mutumin da ya jinkirta sallah har zuwa lokacinta na larura, bai yi ta a lokacinta na muktari ba, bai ba, ya bari har lokacinta na larura ya zo, min ghairi udhrin, haka kawai an mata lalle, an mata siffa, kana kallon bol kar ka tashi a ciku. Haka wani ya ce in ya shiga gidan bol sai ya ƙi sallar isha. Aka ce me yasa? Ya ce ana yana tashi shan su ake yi. Kawai shi ya gane in ya tashi an sha su. Za a fita a yi sallah a dawo, ka sa kuma su ɗan imani ai. Wasu ma su shiga da fiye watan su gidan bol ɗin. Ana kallo za su yi a ciki su kalli gabar su yi sallah, amma suna jin me yake faruwa. Wani kuma su fito bakin ƙofa su ɗan yi sallah su koma. To shi ya canfa ya ce duk ran da ya tashi sai an sha su. Shi yasa gwanda ya bar sallah ita carry over. A ya kari ne dan kada ya tashi a sha su. To malai ce inda gangan babu uzuri ka zauna har zuwa lokacin da ruwa yayi, kayi wa Allah laifi. Wal uzru, daga cikin uzurrurruka da shari'a ta baka dama ka jinkirta daga zaɓaɓɓen lokaci zuwa laruri, alhaidu, mace ce mai al'ada ta fara ganin daga jini yana zuwa baƙi ƙirin ko yana zuwa jajawur, kawai sai ta fara ganin ya fara zama fatsi, ya fara zama ruwan faranto, ya fara zama ruwan kabewa, zai ɗauke ba? To yanzu an ba ta dama daga lokacin mukutarin azahar ɗin nan ta dinga lura, ta dinga lura, ta dinga lura zuwa mukutarin la'asar. In ta ga yana nan, to yanzu ta sani Cewa za ta shiga mukutarin la'asar da shi. Sai tana dubawa, tana dubawa, dab rana za ta faɗi sai ta ga farin ruwa ya bayyana. Ta yi me? Tsarki. Ko ta ga bushewa, ta yi me? Sai ta yi wanka. Idan za ta yi wanka ta samu raka'a ɗaya, sai ta yi wanka, ta yi raka'a ɗayan azahar, ta ƙara shi ukun a lokacin magariba, ta yi raka'a huɗun magariba a wajen lokaci. Fanuwa? Haila yana ba mutum uzuri ne ga mutum ya jinkirta daga muktari zuwa laruri. Wanne fasu hakan da kuma jinin haihuwa. Wal kufru, da mutum ne arne ya musulunta. Arne ne ana maganan zai musulunta, ana tattauna, to yanzu ya to ba matsala, to kaza, ana tattaunawa. Ya ce to a bani kalmar shahada, na gamsu, ka yadda Allah ya ɗaya abin bauta, ina yadda, ka yadda annabi Muhammad manzo na yadda, ka yadda annabi Isa bawan Allah na yadda, ka yadda aikin Allah na yadda, Nana Maryam ba matar Allah bace na yadda, ba dan Allah ba ne na yadda, komai ka yadda, ka yadda, ka yadda. Ana gama magana shi to a bani, an bashi kalmar shahada, yana furtawa sai ya zama saura bai wuce minti 5 ba rana ta faɗi. To yanzu a wanda suke ganin wanka wajibi ne, zai yi wanka ya yi azahar ya yi la'asar. Wasu kuma suna a'a, zai yi wanka ne ya yi alwala, zai yi wanka ne ya yi la'asar, shikenan. Wasu suna ganin a'a, alwala zai yi ya yi azahar ya yi la'asar, ko ya yi alwala ya yi la'asar, shikenan. Yanzu kaga ai ana jiran zai musulunta ne kawo shi har wannan lokacin. Akwai wanda kafin a gamsar da shi sai an ja dogon, sai an ja chalk sosai.
Da shi wanka akwai wani suna ganin ba wani
Eh, wanka sosai ma kuwa. Abin da yasa wasu ke ganin wajibi, sun ɗauki magana daga abin nan Thumama bin Usal. Hadisi na cikin Bukhari da Muslim. Thumama bin Usal lokacin da aka kamo shi, da aka ɗauki shi a cikin masallaci, ya fita yayi wanka, ya dawo ya furta kalmar shahada. Sannan akwai da wani musulunta, manzo Allah ya ce ko shi bayan masallaci ya wanka. Wannan yasa wasu ke ganin wajibi ne. Jumhur kuma suna ganin ba wajibi ne, saboda in banda su biyun nan da ruwaya ɗaya da kuɗa aka sa sai suna bidar Jami'ar Tirmizi, galibin sahabbai da suke musulunta ba wanda aka sa manzo ya bashi umarnin ya je wanka. Inda wajibi da ya kamata a ce kowa annabi sai je kai wanka. Wani ya zo kuma manzo Allah ya bashi kalmar shahada ne sai ya tafi. Wani ya zo manzo Allah ya bashi kalmar shahada ya tafi. Kage na gina ba wajibi ne, mustahabbi ne. Amma wasu malamai kaman Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla yana ganin cewa abin da yasa ake wankan shine ce galibi arna da suke musulunta zaka samu a kafin su musulunta suna samun janaba. To ya ce wanka yana zama wajibi a kansu ne na wannan janaba ta same su, ba wai don shiga musuluncin ba ne. Sai yake cewa in a ce yanzu ya balaga, ka gane, ko ana bashi musuluncin ya balaga, babun nan wankan bai hau kan shi ba. Yace wankan ba na shiga musulunci, wankan na janabar da suke da shi a kafirci ne. Wasu kuma suna gana a'a, wankan ba na janaba ba ne, wankan na daudar kafirci ne, innamal mushrikuna najisun, su din ne najasa, shi ita kuma najasa ana wanke ta ne. Wasu na ganin dan wani ne aka ce su yi wankan. Su jumu suka ce a'a, ai wannan najasa ce ma'anawi lahisi, ma'ana ce ba wai ta gani a taba ba ne. Da haka najasa ta a gani a taba ne ake mata wanka, ita kuma wannan najasa ce ta aqida ta kafirci yayi. Da haka magana da jumhur suka rinjayar shine mustahabbi ne wankan, ba wajibi ba. Wasiba da yarinta, yaro ne bai balaga ba, kaga ai sallar ba zama wajibi akan shi ba ai. Saura minti 10 rana ta faɗi sai ya balaga. Yanzu wannan kaga ya zo sallar ya kawo ta zuwa wannan lokacin, a da bai ta zama dole akan shi ba, in bai ma bai da zunubi, iyayen shi ba su sa shi ba ne suke da laifi. To yanzu ya jinkirta zuwa wannan lokacin ne dan ya balaga. Wal jununu da hauka, mahaukaci ne duka yake yi fa, ana riƙe shi ana ɗaure shi, in ya shigo layi a guje mutane za su ta guduwa har ana faɗuwa. Wani ya tare shi, aka danne shi, aka caka mai allura, aka soka masa allura, can yayi bacci. Yana farfadowa sai ce subhanallahi, me ya faru kayana a yage? Subhanallahi, wani me ya faru da ni? Hatsari muka yi? Ce a ba wani hatsari. Lafiya ne? A ce a lafiya lafiya.
Yanzu kaga da za a haukace yake, ba mukallafi ba ne dan sallar bata hau kansa ba a lokacin, saboda hankalin shi baya jikin shi, ba mukallafi ba ne. Yanzu da hankalin shi ya dawo kuma ya zama saura minti 5 rana ta faɗi, to yanzu kaga ya lokacin larura ya zo masa, dan a lokacin da ta hau kan shi na muktarin shi kwarkwar ne. An gane? Wal igma'u, da mutumin da ya suma, ya suma bai farfado ba, sai ya rage saura minti 1 rana ta faɗi ya farfado, to yanzu wannan lokacin ne lokacin sallah shi a wajen shi. To uzurin suma ne ya kawo shi dan baya hayyacinsa. Mun faɗa da wannan da anesthesia duk abu ɗaya ne, da suma da hukuncin anesthesia duk ɗaya. Wannan da mutumin da ya kwanta ya fara bacci. An gane? Kamar mutanen Sokoto su cewa suke kwana. Eh, wani ya mun tambaya dinga wahalar da ni. Ya ce aka rawa kallon na kwanta ina ta kwana, ina ta kwana, ina ta kwana. To wallahi aka rawa kallon ya wahalar da ni ba. Ya ce mun ina ta kwana, ina ta kwana, ina ta kwana, ban ankara ba kawai ina farkawa kawai sai na ji ana kiran sallar magariba, kuma ni ban yi azara ban yi la'asar ba. Na ce kwana nawa kai kana? Ya ce a ina nufin ina ta kwana a kwanciyar da na yi a bayan. Ce to kwana shi bacci ne kwana. Ya ce eh to ku bacci kuke cewa? Na ce eh, su kwana suke cewa. Eh, in ka je ka sai rikita ka. To wannan mu haka na mutum ya kwanta yana bacci bai farka ba sai dab lokacin sallah zai fita, bai da matsala a wajen Allah. Wani siyanu, da kuma mutumin da ya manta, ya manta, ya ɗauka ya yi sallah, ashe shi bai yi ba. Ce a astaghfirullah jama'a, shi mu sallah fa, bari tashi sallah a ƙarshen lokacinta. To yanzu wannan babu laifi, babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da musulmi guda biyu ana so a jinkirta lokacin su. Sallar azhar idan ana tsananin zafi ana so a samu al-ibrat, a sanyaya dan saboda al'umma kada su ji zafi sosai. Da kuma sallar isha'i idan ba za a takura ba an so a dan jata. Wai yanzu misali yau mu ce to jama'a ƙarfe 9:30 za mu yi sallar isha, kuma kowa ba zai tashi ba, a nan zai zauna.
Karamakallah. Da matsala. Da matsala.
Sunna muke so mu ɗabbaka. Ko so ɗaya ne mu ɗabbaka sunna. Eh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Mun zo fasali ba? Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.